Da fatan ka tashi lafiya. Malam, me hukuncin matar da dabba ya shigo gidanta, yar akuya ta shigo gidanta tun tana karama har dabban nan ta girma, ta riƙe dabban nan tana ta ciyar da ita? To yanzu dai malam, sai makota suka ce mata a ɗauki dabban nan a kai ta kasuwa a sayar su raba kuɗin tare. Ita kuma ta ce ba za ta ba wa kowa kuɗin nan ba, za ta sai da dabba amma masallaci za ta kai kuɗi. Ka wannan mata akwai tsoron Allah wallahi. Ni da tana nan ma ai da na ɗan bata wani kyauta wallahi. Ɗan Hizba, ku nemo ta, don wannan tsoron Allahnta ya kai a girmama ta. Tab ta ce da ku duba fa, dabba ce ta shigo, maimakon ta ciyar da ita, ta shayar da ita, wai makota su kuma don son banza wai a sayar a raba kuɗin, saboda ba a tunanin lahira. Ki je ki sayar da ita tunda ba a samu mai ita ba, ki kai masallaci ki ce Allah kai ladan da ni da na kiwanta da masu dabbobin. Kar ki yadda ki ba su asi, kar ki ba su taro, kar ki ba su kokobo. Kuma muna miki addu'a Allah ya ƙara miki tsoron Allah da takawa. Gaskiya wannan ta sha karatu, ta yi ilimi gaskiya. Malam, ga tambaya ta kamar haka. An ce begen annabi da kiɗa ba kyau, haka ne ko ba haka ba ne? Eh, haka ne. Annabi ana son sa, annabi ana begen sa, annabi ana ƙaunarsa, amma manzon Allah ya fi matsayinsa ya wuce a sa masa piano, a sa masa ganga. Yawwa, ai ko babanki ne zaki zo kina yaba babanki, ai ba kya sa ganga ba ai. Yawwa, wannan waƙoƙi na mawaƙa na su Shata, Ɗan Ƙwairo da waye, wannan daban ne. Amma begen annabi da ake yin sa, wasu masu yi suna yi ne da sunan addini. To ai addini bai yarda da kiɗa da waƙa ba. Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Ban koya wa annabi waƙa ba, da waƙe-waƙe ba su zamanto kuma sun dace da shi ba. Allah ya ce mawaƙa da masu kiɗa halakakku suke bin su. Da aka duk bege na annabi da aka ga akwai kiɗa a ciki, ko yaban annabi da aka ga akwai kiɗa a ciki, to haramun ne a ji shi. Kuma shi ma begen wanda aka halatta a yi shi ko a ji shi, wanda ba wuce gona da iri a cikinsa, wanda ba wuce gona da iri, wanda ba a rinka faɗan maganganu waɗanda suke sun keta shari'a ba. Ina fata ana fahimta. To sai a kiyaye, a rinka tambayan malamai, begen kaza da aka yi kaza, mawaƙi kaza ya halatta a ji ko bai halatta ba. Akwai wanda za ki ga maganganu ne masu ban sha'awa da daɗi ana yi akan annabi. A ringtone ɗinka ma za ka saka shi a waya da daɗi, saboda ana faɗan alheri da yabo ga annabi, ja'iz ne. Amma a zo a sa kiɗa kam a'a, ana sa kiɗa al'amari ya lalace. Kuma mawaƙin yana zuwa yana faɗan abin da Allah bai ba shi dama ya faɗa ba, to shi ma dai an yi laifi. Allah gyara mana halin mu. Malam, ina bin masallaci sallah, ta ce amma tsakaninmu da rata, ya matsayin sallata? Ki sallar ki ke kaɗai a gida. Duk wacce take nesa da masallaci, ba wai gidanta yana dab da masallaci tana jin ta da iqama, tana jin ruku'i da sujada ba, to kar ta yi sallah ta bi jam'i, saboda za a iya samun matsala idan loudspeaker ta lalace, ya za a yi? Sai ki rikice. Amma wanda suke dab da masallaci, katangarsa yana kusa masallaci, ko komai ake suna ji, to wannan za ta iya bin sallah. Inda daman wasu masallatan ai sahun tsakanin na maza da mata ba a haɗe yake ba. Allah ganar da mu. Ta bayar da ₦500 sadaka saboda Allah, za a sa shi asusun marayu insha Allah. Malam, ina fatan kana cikin ƙoshin lafiya kai da iyalai duka. To iyalai dai kam suna Kano gaskiya, muna nan muna ta ba su haƙuri tun farkon azumi. Amma dai yanzu dai suna nan suna ta murna da Da fatan alheri, saboda za su tatuki aljihun malam zai koma gida. A daman ka gama ce tana Allah Allah ka dawo, ai daman aljihunka ne kawai. Ya za a yi yara kuma ana nan an yi shiri ana ta baba yaushe za ka dawo, ashe takalmin sallah ne baka saya ba. Sai haƙuri dai. Allah ya mana suna nan lafiya, muna ta ba su haƙuri. Bayan haka ga tambaya ta kamar haka. Ni ce na kai ziyara wurin 'yar uwata a ƙasar Taraba, a jihar Taraba. Sai rashin lafiya ya kama ni, sai na karɓi aron 10,000 na yi jinyar kaina da yara na guda biyu. To ke ma me ya kai ki za ki tafi Taraba har da ɗiban yara biyu raɓe-raɓe suna binki? To ba mamaki tana da uzuri ko ba wanda za ta bar wa ko, to mu ɗauka a matsayin haka. Amma ina baki shawara, a irin wannan zamani da hanyoyinmu ba su da aminci, a irin wannan zamani da ake fama da talauci da rashi, duk wacce za ta je bakunta wani gari, in dai ba gidan iyayenta ba ne da suka ce a kawo yara, ku daina tafiya da yara. Sai dai kuna da mota ku ta gida kuma akwai wadata da yalwa. Amma hanyoyinmu ba su da aminci, ga haɗurruka sun yawa, ga sace-sacen mutane. Sannan abu na uku, wanda za a je wa bakuntan ya kamata a lura da yanayinsa da halinsa. Shin zai iya ɗaukan nauyin wannan 'ya'ya bayan ke? Yarki ce tana aure, wanda take aure talaka ne, ɗan ƙaramin ƙarfi ne da shi. Sai kika ce bari ki tashi daga nan Gombe ki tafi Taraba za ki kai mata ziyara. Kika zo tafiya kika haɗa 'ya'yanki guda biyar, kun cika kujerar bus kam. Tun daga sauka a tasha, wannan ya buge, wannan yana zubar da majina, wannan ya yi fitsari a jikinsa, wannan yana mamanin yunwa nake ji, wannan ya ga mai yogurt yana ta kuka, ya je ya riƙe mai yogurt, shi sai ya sha yogurt. Ke kika dawo wa kanki. Kuma an zo an shiga gida, saukan da kuka yi a gida a ranar ko abincin rana ma ba su yi ba. To yanzu dan Allah kin mata adalci? Shi yasa in kika je gaisuwa gidan yar uwarki, kika ga tana ta fushi ranta a ɓace baki mata komai ba, wannan tarin 'ya'ya da shirgin 'ya'ya da kika kawo mata shine ke damunta. Tana zuwa ɗaki mijinta suna haɗuwa zai ce wannan kuma wace ce ta zo? Abinda fa maza suke kenan. Namiji da ya zo gidansa ya ga buruntu, ya ga yara suna jefe-jefe, to ransa zai ɓaci, zai turɓana fuska. Waye aka kawo mana? Waye wannan? Wallahi yayata ce ta zo gaishe ni. Daga ina? Daga gari kaza. Sai ce yanzu dan rashin hankali shine za ta je ta ɗebo 'ya'ya biyar? To wallahi ba da abin da zan ciyar da su. Ke kika jawo wa kanki tunda baki faɗakar da ita ba, da sai ki ce yaya ko wance in za ki zo ba sai kin ɗauko yara ba, ni ma zan samu lokacin zo in gaishe su. Ku mata Allah muku albarka, akwai zumunci, akwai zumunci, amma zumuncin wai sai a ce sai an yi hadda ƙananan yara. Ki ga mace fa ta taho za ta je gaisuwan mutuwa fa, gaisuwan mutuwa, ki ga 'ya'ya bakwai raɓe-raɓe, ga wani a goye, ga wani a hannu, wani yana shan nono, ga wani bai daɗe ma da fara tafiya ba, shi ma wai goga sai an je da shi. Yara ƙanana in aka sa musu abincin da suke ci, wallahi manya ma ba sa ci. In ka zuba musu kwano sai dai ki ana a ƙaro. Shi kuma yaro ba ruwansu, ko gidan ubansa ne sai ya ce a ƙaro, ko ba gidan ubansa ba ne sai ya ce a ƙaro. Ɗanki sai ya sa ki a kunya, sai a ce 'ya'yanki suna cikin yunwa. To kin je musu bakunta, abincin da za su ci ma babu. Don Allah wannan daidai ne? Ba daidai ba ne. Ya kamata ku zamanto masu kulawa, ku ringa gane rayuwa. Za ki je gaisuwa, za ki je zumunci, za ki je kaza, in bai zama dolen dole ba kar ki ɗebi yara. Tafi sul, shi ma kina zuwa kuna gaisawa daga jakarki, a'a zan ƙarisa gida, ina da ayyuka a gida, shikenan sai ki gana marmarinki. Amma kin je wa mutane ziyara, daga zuwa ziyara an ganki da akwatuna, ana sauƙi akwatuna, sai ka ce ƙaura kika yi, wai fa ziyara ta zo, akwatuna. Kwana nawa zaki? Bari dai in huta tukunna. Sati ɗaya shiru, sati na biyu shiru, sati na uku Sai aka ji tana magana cewa wai za ta shiga Islamiyya. Daga bakunta? Yanzu wacce ta zo bakunta ta ce ki kai ta ku shiga Islamiyya tare. Yaya? Zama ne za ta yi daram daƙam. Kin ga wannan za ta haɗa ki faɗa da mai gidanki wallahi. Ba wani kunya, ba wani ɓoye ɓoye, ki ce wance ke yar uwata ce, dangina ne. Kin san mazan zamani sai haƙuri. Don Allah wallahi in za ki shekara 100, in ni ne a karan kaina ba da wata damuwa, abinda na samu naki ne. Amma mazan zamani wallahi zaman ki a nan gidan zai iya jawo matsala da mai gidan. Mutum ne da baya son mutane sosai, amma kar ki je ki gaya mutane. Yanzu tun da kika zo ɗin nan na kasa gane kansa, dan bini bini ya ta mun faɗa. In san akwai mazan da in kin yi masa wani abu na laifi ba zai fito ya gaya miki ba, sai dai ya ta nukurkusa ki, ya ta cin mutuncin ki, ya ta wulaƙanta ki. Ashe wani laifi ne kika yi ya iya ya gaya miki. Ki sallame ta, ki ce dan Allah ina ganin ki dan yi wanki, ki haɗa kayan ki, gobe ko jibi a raka ki tasha ki tafi. Allah sa albarka, ki dan tattara yan tsomo karanki da dan abin da Allah ya hore miki, ki dan mata zigege da guzuri ta tafi gidansu. Ko ki ce mata wance ke ma da aurenki kya zo ki sati 2 a gidan wata, mijinki ba wannan wani irin bakunta ne wannan, sati 2 sati 3 a wannan hali? Sai dai in larura ko ta buƙata. Wannan larura buƙata takan sa haka, amma gaskiya ana son shaida muku wallahi mata ku gyara, al'amari fa ya canja. Kar ki zo wata ran wani mai gida ya miki wulakanci, ki je kina kuka kina ce an miki wulakanci. Dan wani in yar uwarki ba za ta faɗa ba, zai zo ya tsaya a bakin ƙofa ya ce to haɗa kayan ki zan raka ki tasha. Eh, zan raka ki tasha. Za ki ce a ba yanzu ba? Ko kuma ki ga kafin lokacin tafiyarki, in kika kin zo bakunta kafin ki faɗi ranar da za ki tafi, an turo miki yana tamfarki da dan kuɗin motan ki 5,000, an aiko mata gida ta tsuguna ta kawo ta ce gashi mai gidan ya ce a baki. Kin san me ake nufi? Haɗa kayanki ki tafi, an gama da ke. Amma saboda rashin tunanin wasu a cikinku sai ta karɓe tsarabar da aka bata, ta ce ba yanzu zan tafi ba. Ku daina yi, ba kyau. Ku kare mutuncinku da darajar ku da kimanku. Allah muku albarka. Ta ce ta yi jinya ga 10,000 na kuɗin bashi da ita da yaranta, akan wai in Allah ya sa ta dawo garinsu, sai ta dawo garinsu za ta nemi 10,000 ta yi sana'a ko ta nema ta biya. Ta ce kwatsam sai aka kawo min labari shekaran jiya Juma'a, matar da ta bani bashin 10,000 nan ta mutu, kuma ta bar 'ya'ya uku da mata da maza da yara da mijinta. To amma malam mijin nata ba mai adalci ba ne. Don Allah ki ji mata. Shi ne ki ji matan nan. Yanzu tun da ba mai adalci ba ne ya halatta ki ci 10,000 kenan? Wai so take yanzu Malam Abdullahi ya mata fatawa cinye 10,000 ki tun da miji ba mai adalci ba ne. Yanzu ke daga zuwa bakunta yaya aka yi har za ki zo ki hukunci akan mijinta wai ba mai adalci ba ne? Ina ruwanki? Ba mai adalcin ba ta zauna a ƙarƙashinsa har ta mutu? Kuma ba mai adalcin ba kika zauna a gidansa har kika yi jinya kika ci bashin 10,000? Ko kuma wataƙila rashin adalcin ya ga tana jinya bai bata kuɗin jinya ba ko? Ba mamaki kaɗan daga halin ku kenan. To yanzu malam in na samu kuɗin nan ya zan yi? Kin ji fa? Kin ji fa? Ya zaki zama bai kama ki ba, ki buga mota ki nemi kuɗin mota zuwa Taraba ki je ki dawo, ga kuɗin mota ga biyan 10,000. Yawwa, aiki ya same ki. In Allah ya jarabe ki zuwa Taraba 20,000 ne, dawowa 20,000, kin ga sai kin tanadi 40 kuɗin mota zuwa da dawowa, ga kuma 10,000 ta biyan bashi, 50 kenan, cas cas rafa ɗaya. Aiki ya kama ki. Da ƙarshe ta ce tana neman addu'a wajen malam, Allah ya bata menene damar biya. To Allah ya taimake ki, eh, Allah ya baki nasara. Eh, amma dai ki daina cin irin wannan bashi, gaskiya bashin nesa. Tana da tsoron Allah ai, tana da tsoron Allah tunda ta ce tana so ta biya, kin ga bata cinye ba. Kin ga ai za ta iya cinye kuɗin saboda me? Saboda mai gidan baya nan. Allah ya fi mana, Allah ya ƙara mana imani, Allah ya ƙara mana taimako, Allah ya ƙara mana tallafi. Insha Allah kamar yadda muka saba, sauran ka riƙe shi sai na kan manta ko da ke wani sauran, amma wannan fa yayi kaɗan, sun ƙi guda za ka a'a.
Roll za ka ce.
Roll. Ko a koma da sinki da roll ba ɗaya ba ne? To ai da mun Fulani ne ko in ba ku iya Hausa ba ba mamaki. Mun kusa dai mu rabu lafiya insha Allah, kwana 3 ya saura min a garin nan. Insha Allah, bi idinin Allah ta'ala. Bayan sallah a ina? Da wannan zafin ranar? Allah muku albarka. Insha Allah sai mun buɗe masallacin idi namu, za mu rinka tsayawa a yi sallah, a yi idi, a yi muku huɗu ba ta mata. Insha Allah, Allah taimake mu. A bari mu dan nemi a tabarruki da albarka. Kamar yadda aka sani, akwai 'ya'yanmu marayu waɗanda ba mu ba su kayansu ba, wanda ba a gama ɗinkinsu ba, da kuma waɗanda ba su ma zo ba kwata-kwata. Yau ga abubuwan da za mu kammala raba kayan marayu yau. Allah ya so yadda, Allah ya sa kowa ya zo. Ga kayan nan na maza ga sunan a leda, da kuma ma na sauran mata ga su can. Abu na biyu, akwai iyayen tsofaffi ɗin nan masu shekara 70, 80, 100, dattawa mata. Kun san ni su ne abokanai na yi duk shekara, dama da ni su ne hagun, ba mai min addu'a irinsu, kullum addu'a. Ok, sai ashe akwai ku kuma fa kuna nan ku? To kuma an nan tuna da ku. Waɗannan dattawan tsofaffin shekara 100, shekara 80 su ne abokanin tafiya. Bara ma na samu wata tsohuwa shekara ta 100 da wani abu. Na ce da ba don kin tsufa ba da an ɗaura mana aure da ke. Amma sai da aka ɗauki hoton mu ne da ita, tsohuwa tukub, yar albarka. Allah ya ƙara lafiya. To za mu ba su guzurinsu na abinci da ake bayarwa, ɗan taliya, makaroni, a'a shinkafa, ɗan dai abin da Allah ya bayar. Za mu sallame su ma yau duka, zan sallame su in Allah ya so yadda, don ina son rage mana aiki. Akwai iyayenmu 'yan hizba, su ma insha Allah akwai wata karramawa da za a yi musu yau insha Allah ta'ala. Muna fatan alheri insha Allah. To wannan da shine iya abin da za mu yi, muna muku fatan Allah sa albarka. Da haka sauran mata da ba su da sha'ani da wannan mun sallame ku, za ku iya tafiya. Sauran mata kan wacce ta tashi mana a nan a rumfan nan, in ta tashi to ta fita, wance kuma za ta tsaya ta jira a shaida da ita. Allah sa albarka. Ina kira ga iyayenmu dattawa wanda ta riga ta karɓi saƙonta. Da Allah duk wacce ta san an ba ta kayanta, to don Allah sai ta samu sai ta fita. Ina fata ana ganewa. Allah ya samu gane, Allah ya samu dace. Ina mota makulli a cikin markar nan. Yanzu ina dattawa tsofaffin da ba su karɓa ba, a wani ɓangaren suke? Su ne a gaba? To gaskiya bari mu fara sallamar su, aikin su zai ɗan fi sauƙi, sai mu zo kan marayu. Yanzu za mu fara da tsofaffin nan masu tarin shekarun nan ko? Insha Allah. To, ina littafin, ina takardar? A saurara. Kawo kayan. Bai buka. Ok, dora su a nan.
Na'am, na'am, na'am. Karu, karu. Ai wanda ne kake ne. Na'am. A ba da wuri, a ba da wuri. Waɗannan da suka tsatsaya a can rumfar 'yan hizban nan duk kusa su zazzauna ko su fita.
Kun ba ka wannan ka fara da shi.
Wanne?
Duk sun nasu ne.
Ba wancan da muka ɗauka?
Wannan ma shi ne wancan.
Wato ya za mu gane wanda aka wanda ba a bata ba? Ya isa, saurara.
Matsalan malam, ɗan hizban nan sai su zo ku sai ku Sai su ce a gaban su kun su ne a bayan.
Kai ya kamata mu gaya musu. Sai yi.
Gani jeruwan da kuke a nan Bayan su can.
Ku matsa can. Eh, ku koma can. Ba za su yi ba, ba za su yi ba, ba za mu ƙyale su ba. To a saurara, bismillahir rahmanir rahim. A saurara da Allah, ku bar iyayen nan namu su ji in an kira. Ku bar su su ji da Allah. Addaji Baffa, unguwar Bakasi, shekara 65. A saurara. Addaji Baffa, shekara 65. Addaji Baffa, shekara 65, unguwar Bakasi. Halima Muhammad, unguwar Shidde, shekara 70.
Halima Muhammad, anguwan Shidde.
Halima Muhammad, unguwar Shidde. Aishatu Adamu, unguwar Tike, shekara 75. Ina take? To, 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 bismillah hajiya. Jabo. Karbi. Wace ce wannan? Kirata. Aishatu anguwan Tike, to mun sallame ta. Ga wata a Maimunatu Muhammad, amma ita ba unguwa ba shekaru. Hauwa Shehu, lambun gwamnati, shekara 80. Hauwa Shehu.
Kai, wannan ba nata bane.
Wace ce?
Wanda ta tafi da shi ne. Ga mai shi nan. Aisha.
Ina take wanda ta tafi nan tsohon nan? Shikenan, ku bar ta kawai.
Ita ma an kira
Ba ta. Eh, ta karɓa?
Ka kira sunanta ne.
Wace ce? Ta karɓa jiya ko?
Ba ta karɓa ba.
Hawwa'u Shehu, lambun gwamnati, shekara 80, ta zo? Salamatu Sani, unguwar Alhaji Yarima, shekara 73. Ina Salamatu Sani? A tabbatar dan kar mu miƙa wata ta karɓi na wata. Ai sun toshe hanyar ne waɗannan sun tsaya.
Ali. Wannan wurin a yi clearing in wurin nan
A buɗe hanya, a buɗe hanya a nan, dole sai an ba da hanya. Kin ga, bar nan gurin, ki je ki buɗe hanya. Ki je sai kin buɗe hanya. Can can can. A buɗe hanya. A buɗe hanya, a buɗe hanya. Ina take? Salamatu Sani a unguwar Jarima, shekara 73. Ya kiyata. Salamatu Sani Wari? Ki zaman ki je kike aiki, je ki aiki. Bismillah, odi, mun gode. Awwa, an gaishe ki. Salamatu ta karɓa ko? Hauwa Abubakar, unguwar Dan Fulani, shekara 70. Ai bai buɗu ba, kin ga sai hanya ta sai na ga kiliya hanya a kori kowa duka. Hawwa'u Abubakar, unguwar Dan Fulani. Aishatu Abubakar, unguwar Dan Fulani. Ina Aishatu Abubakar? Ta zo? Miƙa mata to. Ita ce wannan? To ai hajiya mun gode.
Aishatu Abubakar Anguwan Ɗan Fulani.
Eh. Fatima Abdullahi, unguwar Tike, shekara 70. Fatima Abdullahi, unguwar Tike. Na take? To a bata wuri, a bata wuri.
Ga sunan su biyu ne.
Ba damuwa, duk su zo sai an gansu.
Tambayi shekaru.
Ke me sunanki? Eh?
Fatima Abdullahi, Anguwan Tudu.
Ke me sunanki?
Fatima Abdullahi, Fatima Abdullahi.
A wace unguwa kike? Ya isa. To shikenan. A ke shekara ki nawa? Ke fa shekara ki nawa?
Wannan Fatima ne, ba ita bane, wannan Fatima ne. Ba zo na ta.
To ba damuwa, ai yanzu dai gata ko ba an ganta ma? To sai mun zo, in mun zo mun kira shi kenan ta karɓa. Karɓi, karɓi duka kuje. Allah sa albarka. Duk an yi bracket kenan, shekarunsu ɗaya. Hadiza Ibrahim, Unguwar Tera, shekara 60. Hadiza Ibrahim, Unguwar Tera, shekara 60. Halima Usman, Unguwar Lakka, shekara 70. Habiba Muhammad, Unguwar Tike, shekara 70. Habiba Muhammad, Unguwar Lakka, Unguwar Tike, Unguwar Tike. Babu. Aishatu Yakubu, Unguwar Shidde, shekara 70. Ina Aishatu? Ina take? Miƙa mata, miƙa mata. Aishatu waye? Yakubu ko? Me sunanki? Zainab Baffa, unguwar Kan Bariki. Shekara 80. Ku rinka yin shiru, wata ma ba ta ji sosai, wata tsohuwar. Aishatu Jalige, garin Liman. To ga Aishatu Jalige, warja'u jabu jabu jabu, Allah ku jabu. To amin, sannu wa. Hawwa'u Muhammad Waziri Malle, shekara 103. Ga tsohuwa mai shekara 103, sai an daga. Allah ƙara lafiya. Kai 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 kai, Allah sarki. Allah ya bamu irin shekarunki. Matsaki zo ki karɓa jabu. Yawwa, ga magi in ƙara miki da shi, ga sabulun wanka na da ƙara miki da shi, ga kuma omo ma na wanki shi ma duka a daɗa ƙara miki. Eh, tsohuwa mai albarka kenan, shekara 103, Allah ya mata albarka. Hawwa'u Muhammad Waziri Malle shine ita ce ko? Ta tafi gida. Maryam Usman Dondoriya. Maryam Usman, unguwar Dondoriya. Ina Maryam Usman? Ba ta nan ko? Izzatu Mustapha, unguwar Gwaza da Dankali. Izzatu Mustapha. Hadiza Adamu, unguwar Kwata. Zainabu Musa, unguwar Lamido, shekara 75, 77. Aishatu Abubakar, unguwar Shaudari. Aishatu Ahmadu, ba wa 'yan unguwar Shaudari ba ta. A to gashi an samu tuni. Ke mai sunanki? Dan tsaya tsaya.
Aishatu Abubakar.
A to Aishatu Abubakar, to ina zuwa. Na kira Aishatu Ahmadu ne? Aishatu Ahmadu, ai na bayar, na baki jiya. A wace unguwa kike? A wace unguwa kike? Eh, to ba ke bane, zauna ki jira za a kira ki. Ke
Wasu a nan kuma.
Ni dai ban ce Aisha. Aishatu Ahmadu Joro Musa. Wai Aishatu Ahmadu?
Ku zauna shikenan. Sun kuya kai. Sun kuya. Ina Aisha Ahmadu? Ina take? Wace unguwa? A wace unguwa take?
Anguwan Ala.
Ba ita bane wannan, Jauro Musa ne. Aisha Sale, unguwar Bakoshi. Ta
Hisba.
Karɓi.
Zauna, ki zauna.
Aisha Suleiman, unguwar Tike. Aisha Idris, unguwar Garaza. Aishatu Babawuro, unguwar Tera. Aishatu Haruna, unguwar Akwel, shekara 80. Maryam Adamu, kan Bariki. Ke ce waye? Wace ce wannan? To waɗi jabu. An ba ta wannan?
Ba ba ta.
Ingo.
Wanda ya ba wannan.
To tafi jiki. Ita ce waye?
Ba Baura anguwan Tera gata.
Ban ma kira sunanta ba.
Aishatu Baba.
Ta fita tun da dai an bata. Maryam Adamu, kan Bariki. Amin. Hansatu Adamu, unguwar Filoti. Aishatu Husaini, layin Zana. Laraba Ahmadu, unguwar Jibilu. Ina Laraba Ahmadu? Kana. A saurara. Yanzu abin da za a yi, Allah sa albarka. Kai ka ɗauki sunansu, ka san su. Duk wata dattijiya tsohuwar da ta san ta Abdu ya ba ta takarda, ga Abdu nan ya baki takarda kuma baki ji sunanki a nan ba, a ba da wuri ka shiga da su masallaci, kai sikirini ɗinsu, ka tabbatar min da su. Da haka 'yan Hizba, ku shiga masallaci ku taimaka Abdu, sai a shigo da su ɗaya bayan ɗaya. Duk wanda ka gamsu cewa kuma kana da wani list ɗin hannunka, to je ka mun sikirini, je ka. An gama nasu. Wanda aka ɗauki sunanta, na faɗa, wanda ta san an ɗau sunanta kuma ba a kira ba, ta shiga masallaci. Allah saka da alkhairi.
Cewa suka yi babu, kowa ya samu, sai dai wanda kuma na ɗauka in na ɗauka.
A'a.
Da bakin su aka suke.
A saurara. To saura yara marayu maza ko? Usman A Baba, Jaura Musa. A'a, ban ga yara mazan nan ba. Oke, ato wannan sai an sama musu wuri. Waɗannan da Allah su ɗan matsa. Eh, bari mu kawo na matan, kawo na matan. Ya haƙuri, ya haƙuri. Je ki gurin Abdu ki gaya masa. Ina na matan? Duba a hankali. Kai ne waye? To Usman A Baba, Allahu akbar, at-takbir. Yawa, sai marayu mata. Fatima Suleiman, unguwar Lakka. Ina Fatima Suleiman? Habiba Shaibu, unguwar Rariya. Waɗannan ku shiga masallaci, ku je ku shiga masallaci, ku shiga masallaci. Ke waye? Fatima Suleiman, Allahu akbar. Habiba Shaibu, unguwar Rariya. Ina Habiba?
Habiba ina take? Hawwa'u Muhammad, unguwar Jauroji. Kaga Hizba, Hizba, kai kiliyarin nan, kowa ya banda ba da banda. Hawwa'u Muhammad, unguwar Jauroji. Kai, sun ƙare na mata?